أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan darasi namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait, a inda muke karatu a littafin Tarbiyyar Ruhiyya Buhusun fi Jihadin Nafs na Allama al-Muhaqqiq Ayatollah al-Uzma As-Sayyid Kamal Haidari dama Allahu zilluh, a inda ya sharhi na 40 hadisi na Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya, hadisi na farko wanda yake magana akan jihadun nafs. Ba mu gushe ba muna magana akan masalik guda uku da malaman ilimin akhlaq da suka yi magana akan hanyoyin da ake bi wajen gyaran hali, wanda a zaman da muka yi na 51 wanda ya gabata mun tattauna akan masalaki, muna nan a cikin masalaki na biyu ne wanda ke da alaƙa da lahira, cewa masalaki na biyu tahzibul akhlaq min khilal al-gayat al-ukhrawiyya, wanda a ciki kuma muka faɗi cewa akwai abubuwa guda biyu waɗanda ke bambanta wannan masalaki ɗin, shi wanda ke da alaƙa da jaza'i na lahira, cewa yana da wata kususiya guda biyu masu muhimmancin farko, wanda na farko mun faɗe shi wanda ke da alaƙa da gyaran hali, kuma gyaran halin zai shafi aiki na zahiri da na baɗini. To yau a wannan rana mai albarka ta Juma'a 15 ga watan Rabi'u Sani, watan huɗu na musulunci na wannan shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoba, watan goma na shekara ta 2024 miladiya. A wannan zama na 52 za mu tashi ne الثانية أنه جزاء دائم، لأنه جزاء أخروي، والآخرة لا تزول لأنها باقية بإرادة الله سبحانه وتعالى. خصوصية تبي مهمي da wannan maslaki na biyu ke da shi shine cewa sakamakon da ke da alaƙa da lahira sakamako ne na dindindin, cewa annahu jaza'un da'im, sakamako ne na dindindin, li'annahu jaza'un ukhrawi, saboda sakamako ne da ke da alaƙa da lahira, wal akhiratu la tazulu, ita ko lahira ba ta gushewa, li'annaha baqiya bi iradatillahi subhanahu wa ta'ala, saboda za ta wanzu da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha al-maslak fi islah al-akhlaq, wa hadha al-maslak, kenan wannan maslakin fi islah al-akhlaq a wajen gyaran halaye na akhlaqin mutane, huwa tariqatul anbiya. To wannan shine ita ce wannan maslakin shine hanyar annabawa. Wa minhu shay'un kathirun fil Qur'an wa fi ma yunqal ilaina min al-kutub as-samawiyya. Zamu ga Alqur'ani ya zo da wannan maslakin sosai, kamar yadda littattafan da aka nakalto mana littattafan annabawan da suka gabata duk su ma sun shirato wannan din. فالقرآن الكريم لم يتجاوز هذا المسلك، ya ce lalle alqur'ani bai wuce wannan maslakin ba, bai ƙyale shi ba, bal i'tabarahu tariqan jayyidan li islahin nufus min khilal at-tarhib wa at-tahdhir min an-nar. Za ga alqur'ani ya ɗauki wannan ita ce babbar hanya Na gyara kawo kan mutane, na gyara asalin mutane ta hanyar tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Tsoratarwa daga wuta da yi wa mutane gargaɗi daga kaucewa wuta, wa targhib fil janna. A kuma wani ɓangaren ana kwaɗaitar da bayan Allah zuwa ga aljanna, wato mutumin da ya aikin ƙwarai ya shiga aljanna, mutumin da ya akasta haka ya mummunan aiki ya shiga wuta. Mafi yawan matsaloli na farko da Turawa da masu yakan addinai suke yi shine raba mutane da raunana su akan imani da lahira, saboda mutum ba zai lalace ya zama irin yadda muka ga 'yan siyasar Najeriya suka lalace ba, yadda da yawa daga cikin al'umma suka lalace ba, ba tare da an raunana musu imani da Allah da makoma ba. Kaga mutum yana dab da kabari, amma a lokacin yake haɗama, yake sace kuɗin al'umma. Me zai yi da su? Hatta kafiran da ba su imani da Allah ba, musamman na Turawa, ba sa irin wannan haukar. Su ba sa son su bamma zira'arsu mummunan ambato. Suna so akalla in ba su samu lahira ba, duniyar dai su zama tarihi ya yi musu kyakkyawan shaida. Amma banda ɗan Afirka. Ɗan Afirka ne zai zo ya tara kuɗi, wasunsu an rasa su ma kenan, saboda ya bubbinne su. An daɗe ana samun irin wa'annan. Yanzu wannan halin da Najeriya take ciki, da wannan hali na ƙunshi da ake fama da shi, da ɗaura gindi wa 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka, wallahi duk da hannun shugabanninmu na siyasa, da hannunsu da wasu daga cikin jami'an tsaro, shugabannin maciyata waɗanda al'amarin lahira ba su imani da shi ba. A ce wasu 'yan tsiraru a daji da makamai ba training, duk waɗannan wayoyin da muke da su, sai kawai a nuna mutum yana social media yana bayani live kan kuɗin da ya karɓa da yadda zai yi da abubuwa, ba kunya ba tsoro. An ban da ɗan Afirka ba wanda za a yi wannan rashin cin kashi. Duk wayannan rijistoshin da sanya NIN number da wane ne duk da aka yi, ba mu gani a aikace ba. Saboda me? Saboda waɗanda suka yi tawallin ayyukan, wanda amfanin irin waɗannan gane duk abin da ake so a yi na mutumin da yake aikata wani laifi, in an so za a iya kama shi cikin sauƙi, amma ba a yi saboda waɗanda suka ɗauki mas'uliyar ba su imani da Allah ba, dan abin da za su samu, sannan ba su imani ma da ƙasarsu ba. Sun zama irin mutanen da Imam Hussein ya kiraye su a Karbala: ya shi'ata Aba Sufyan, in lam tu'minu bi yawm al-qiyamah, bi yawm al-hisab, wa kuntum la tu'minuna billah, fakunu ahraran fi dunyakum in kuntum urban kama taz'amun. Ya kun shi'an Abu Sufyan, in ba ku imani da Allah ba ma, ba ku imani da ranar alkiyama ba, ba ku imani sahabi da hisabi ba, to ku zama ƴaƴa mana a duniyan ku inda gaske ku Larabawa ne, ku koma wa asalin ku. To haka ƴan Afirka suke, haka ƴan Najeriya, shugabannin siyasar nan, kowa ya zo tun a farkon tsayawa takarkaru an tsara wani irin tsari na rashin mutunci ta yadda dole ɗan takara sai dai ko ya yi sata ko ya ci bashi kafin ya samu tiket ɗin da zai tsaya takara. Don haka yana hawa, abu na farko da zai yi, ya yi munamuna ya samu kuɗin da zai biya wa'annan kuɗaɗen da ya sata ko iyayen gidan shi na siyasa suka bashi ya tsaya takara. Duk abin da suka bayar suna neman riba. Siyasa kowa ya san tana bunƙasa, tana amfani, amma yau shekara nawa da komawa siyasa a ƙasar mu a Afirka, a Najeriya, kullum al'amarin ƙasar sai ƙara lalacewa yake yi. Arziki yana nan a ƙasa jibge da ijma'in kowa, amma an bari 'yan ta'adda suna aiki wa Turawa, wasu tsiraru su zo su kwasa. Duk ne kawo haka? Rashin imani da lahira. Amma in mutum ya san ya yi imani da hisabi, cewa duk abin da yake aikatawa zai samu sakamakon shi a lahira, in alheri ya shuka ya girbi alheri, in sharri ya shuka ya girbi sharri, to ba za a sami matsala ba.
Qur'ani ya yi amfani da wannan wajen ƙarfafawa, wajen kwaɗaitar da mutane da tsoratar da su. Wa hunaka ayatin kasiratun asharat ila hadhihi at-tariqa. Za mu ga ayoyi da yawan gaske waɗanda suke ta ishara kan wannan hanya. Da misali mu je suratu Tauba aya ta 111, Allah ta'ala yake cewa inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya siya a wajen mu'minai. Me ya siya? Ya sai kawo kansu, ya sai dukiyarsu. Menene farashin da za a biya? Menene kuɗin da za a biya na wannan cinikin? Bi anna lahumul janna, suna da aljanna. Wannan ba da ta zo bi anna lahumul janna, suka ce lil muqabala ne. Me ake nufi? Wato za su samu aljanna ne, sun cancanci kawo kansu ne kadai su iya sayar da shi don mai don aljanna ne. Shi yasa Imam Ali a cikin Nahjul Balaga yake faɗa, yake magana a cikin Nahjul Balaga shafi na 556, ga abin da yake gawa: innahu laysa li anfusikum samanun illa aljanna fala tabi'uha illa biha. Yace ku sani kawo kanku ba ku da wani kuɗi da za a iya sayan kanka a saye ka in ba aljanna ba. Kakku yadda ku sai da kawo kanku in ba da aljanna ba. La bi dirahim ma'duda aw ri'asatin aw jahin mahdud. Kar ku sayar da wasu 'yan tsirarun dirhamomi, wasu nerori, wasu daloli iyakantattu, ko wani shugabanci ko wani neman suna wanda ke da iyaka, yake da farkon da ƙarshe. Kuma ila zalika min al-anawin al-i'tibariyya, da duk wani abu da ke da alaka da wannan na unwani na abin da kawai la'akari ne kawai, yau kai ne gobe ba kai bane, yau kai ake jojiniya gobe a yau waninka. Allati nataqatalu alaiha kull yawm sabahan wa masa'a, wanda kullum muke faɗi tashi muke yaƙar junan mu safa da rana, mu ƙarasa rayuwar mu gaba ɗaya wajen neman mulki. Kamar mai mulki farkon faɗi tashin shi shine ya zai hau, yana hawa sai ya fara tunanin kaso na gaba. Haka dai kullum cikin irin wa'annan ɗin, ba wai ya zai wa al'umma hidima ba. Abin kuma yana haɗuwa da ƙauyanci na al'umma wayanda ba kawai ba su san lahirar ba kuma ba su san ma duniyar ba. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala yana faɗa suratu Zumar aya ta 10, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allahu akbar. Allah ta'ala yana cikawa wayanda suka daure a tafarkin Allah suka bi shi komai rintsi komai wahala, to Allah yana cika musu ladan su ne ba tare da hisabi ba. Me ma'ana? Wato ba iyaka. Girman ladan ya wuce a lissafa shi. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a suratu Ibrahim ayata 22, Allah ta'ala yake cewa inna zalimina lahum azabun alim. Dangane da masu saƙo azzalimai, to sun ɗauki abin wasa ne, wanda ke cutan talakawa, wanda ke zaluntan al'umma bayan Allah, to lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗin gaske. A wani wajen Allah ya ci gaba da faɗa dangane da su dai har wala yau azzalimai, surata Ali Imran aya ta 4, innal ladzina kafaru bi ayati Allah lahum azabun shadidun wallahu azizun zuntiqam. Wayannan da suka kangare wa ayoyin Allah suka kafirce musu, suna da azaba mai tsananin gaske, kuma su sani Allah buwaye ne kuma mai ɗaukan fansa ne. Wallahu azizun zuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne kuma zai ɗau fansa akan wayanda suka zalunci bayinsa. Yau da wayannan 'yan siyasan da wayannan azzaluman 'yan siyasan nan, irin wannan tsohon gwamnan matsiyaci da ya shigo ya yi uwa mariƙiya, ya shiga abin da talakawa ba su zaɓe shi ba a Kano. Janibin dama lahira bai iman da ita ba.
Ga yadda ya kacaccala Kano, ya ɗaura ta akan mummunan sunna wanda duk ɗan siyasan da ya zo ɗaiɗai ne zai iya kuɓuta daga bin wannan tafarkin na shaiɗanan da ba'an Allah nan ya asasa. Ya shuka sharri wanda za a daɗe kafin a iya fita daga sharrin da mutumin nan ya haɗa. Daga ciki shine yin amfani da addini don yaƙar malaman da suka fi ƙarfin shi, waɗanda yake ganin sun musu laifi, kamar yadda ya shirya wa Maulan Ma'anar Wa'izina Tubgo. Irin wannan mutanen wanda ba su yi imani da Allah ba, suka kafirce wa Allah, to fa suna da wani irin mummunan sakamako matuƙar ba su tuba ba har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Innal ladzina kafaru bi ayati Allah, wayannan da suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadidun, suna da azabobi, azaba mai tsananin gaske. Wallahu azizun zuntiqam, lalle Allah buwaye ne ma'abocin ɗaukan fansa. Kama anna hunaka kaseeran min ar-riwayat allati tu'addidu ayat al-mubaraka, akwai ruwayoyi masu yawan gaske wanda ke karfafan wayannan ayoyi fi ta'yid hadha al-maslak, wajen ƙarfafa wannan maslaki na biyu da muke magana akan jaza'ul ukhrawi ɗin nan. Wa ta'ti isharatu ilaiha fi ma ba'd, da sannu za mu ishara za ga wasu daga cikin wa'annan ruwayoyin. Wa hadha al-maslaku huwa al-ghalib ala an-nas, ya ce to wannan maslaki na biyu shine wanda ya fi rinjaya ga mutane fi tahzibu akhlaqihim wa islahiha, wajen gyara halayensu da kyautatawa da tsabtace halaye. To maslakin nan na lahira da la'akari da jaza'i na lahira, to shi ya fi rinjaye. Alama Tabatabai yana faɗa, qala Tabatabai fi tafsirihi, a tafsirin al-Mizan, mujalladi na 11, shafi na 158, ga abin da Alama Tabatabai yake cewa: wa taba'i'un nas mukhtalifatun fi isari hadhihi at-turuq ath-thalatha wa ikhtiyariha. Yace hanyoyin nan guda uku da muka ambata, wa'anda da su ake amfani wajen gyaran halin mutane, ya ce to ɗabi'un mutane sun sassaɓa a wajen zaɓen wayannan hanyoyin guda uku. Fa ba'dhum, wasu daga cikin mutane, wa huwa al-ghalib, wanda kuma su suka fi rinjaye, yaghlibu ala nafsihi al-khawf, shi abin da ya fi tsanani a kansa shine tsoro. Wa kullama fakkara fi ma aw'ada Allahu al-zalimin, lokacin da yayi tunani kan mummunan tanaji da alkawari na zalunci na narko na da za a yi wa azzalimai, wannan alkawari da Allah ya yi na lallai zai ɗau fansa akan azzalimai, wallazi na takabul ma'asi, da waɗanda suka aikata saƙo da zunubai, wa zunub, da zunubai, min anwa'il azab allazi a'adda lahum, yayi tunani akan nau'o'in azaban da aka tanada musu, zada fi nafsihi khawfan, to wani mai hankalin sai ya ƙara tsoro, ya tsorata da saɓon Allah a zuciyarsa. Wali fara'isihi irti'adan, gabansa da bubansa gaba ɗaya za su kaɗu. Wa yusaqu bi zalika ila ibadatihi khawfan min azabi, sai kaga an ja shi zuwa ga bin Allah da bautawa Allah da ƙoƙarin bin dokokin Allah saboda tsoron azabar Allah subhanahu wata'ala. Min azabihi, saboda wannan tsoron ta azaba. Wa ba'dhum, wasu kuma sun wuce ma matsalan tsoro. Yaghlibu ala nafsihi raja, abin da ya fi rinjaye a kansa shine ƙauna da fata da yake da shi da kwaɗayi da yake da shi. Wa kullama fakkara fi ma wa'adahu Allahu allazina amanu wa amilu salihat, duk lokacin da ya tuna da irin alƙawarin ni'imomi da Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, minan ni'ami, Wal karama wa husn al aqiba, daga ni'imomi da karramawa da kyakkyawan ƙarshe. Zada raja'an wa balaga fi taqwa, to sai ƙara samun wani irin tagomashi na fata, ya ƙara kaiwa matuƙa a tsoron Allah subhanahu wata'ala. Waltizamul a'mal salihat, sai ya lizimci ayyukan ƙwarai ɗan an fil maghfirati wal janna, saboda kwaɗayin samun gafara daga Allah da kuma samun aljannar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan maslaki yana tasiri sosai, amma ga masu hankali, ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira. Min huna najida anna talamizatul a'imma alaihim salam, ya ce a nan ne muke samu muke gani ɗaliban imaman Ahlul Baiti kanu yatlubuna minhum an yurghibuhum fil janna wa yushawwiquhum ilayha, sukan nemi imamai su kwaɗaitar da su da aljanna, su sa musu shauƙi da tsananin son shiga aljanna da tanaji don isa zuwa ga aljanna. Aw yukhawifunahum minan nar, ko su musu wa'azin da za su tsorata su daga wuta. Kana Abi Basirin qal, ya zo Abu Basir yake faɗa kamar yadda ya zo a tafsirin Ummi juz'i na 2 shafi na 82. Abu Basir ɗaya daga cikin sahaban Imam Sadiq da Imam Baqir yake cewa qultu li Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam, na cewa Imam Sadiq ju'iltu fidak ya ibn Rasulillah, an sanya ni fansa gare ka ya dan manzon Allah, shawwaqni ila aljanna, ka kwadaitar da ni, ka sa mun shauƙi da tsananin son shiga aljanna, wato ka yi mun bayanin aljanna, in ji irin ni'imomin aljannan da zai sa ni gaba ɗaya hankali na ya ƙosa da shigarta. Faƙala ya Aba Muhammad, Imam Sadiq ya ce mishi ya kai Abu Muhammad, inna min adna na'imal janna, lalle ka sani mafi ƙanƙantar ni'imar aljanna, wato wanda zai zama shi talaka ne a aljanna, yujarrihuha min masirati alfi am min masafatin duniya, ƙanshinta za a iya jin shi daga tafiyar shekara 1000 na tafiya, na nisan tafiya ta duniya. Wa inna adna ahlal janna manzilan, wanda ya zama shine mafi ƙarancin gida a aljanna saboda ƙarancin aikinsa, law nazala bihi ahlul thaqalain aljinn wal ins, da zai yi baƙi su sauka a gidan shi, mutanen duniya gaba ɗaya aljanunsu da mutane, lawasa'ahum ta'aman wa sharaban, da zai ciyar da su abinci ya wadatar da su ci da sha, wala yanqus mimma indahu shay, ba abin da zai tawai daga abin da yake wato talakan aljanna wanda ya fi kowa ƙarancin girman gida a aljanna, da aljanu da mutanen duniya gaba ɗaya za su sauka a gidan shi, ya ciyar da su ya shayar da su, to za su ƙoshi dukansu, kuma ba abin da zai ragu ya tawaya na arzikin da yake da shi na kayan alatu da kayan abinci. Faljanna darajatun bi adadi ayatul Qur'an al-Karim, ce ita aljanna fa tana da darajoji. Wannan maganar Imam Sadiq kenan. Sai da yake cewa falil jannati darajatun bi adadi ayatul Qur'an al-Karim, lalle aljanna tana da darajoji, tana da matakai, tana da gwargwadon ayoyin alqur'ani. Wato inda alqur'ani yake da ayoyi masu yawan gaske, to wa'annan ayoyin aljanna tana da darajoji gwargwadon yawan ayoyi. Hasba ma warada fi riwayat sharifa, kamar yadda ya zo a ruwayoyi masu daraja. Waliza yuqalu lil abd yawm al qiyamah iqra warqa, don haka ne kamar yadda ya zo a amali saduq Ake gaya wa mumini ranar alkiyama, karanta ka ƙara shiga mataki na gaba, ka yi karatu, in ka karanta wata aya sai ka ƙara samun matsayi na gaba. Wala yutasawwar ba'dun wala yatasawwaru ba'dun anna al-murada huwa hifz al-ayat. Anan kada wasu su yi tsammanin cewa da aka ce karanta ka ƙara samun mataki na gaba na ɗaukaka, ana nufin wai ka haddace ayoyin ake nufi. A'a, ba magana hadda ba ne. Wa illa inda hadda ne kad yatafawwaqa ba'd an-nawasif ala kathir min shi'ati ahli al-bayt alayhim salam. Ba ya samu wasu nasibai makiya Allah. Yau kalla annabi ya yi magana akan riƙen abubuwa guda biyu ne ai, in kuka lura: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti, innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Na ban muku abubuwa masu kima guda biyu waɗanda in kun riƙe su ba za ku taɓa ɓacewa ba bayana har abada: littafin Allah da itra na Ahlul Baiti, ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Amma tun annabi na da rai aka nuna mai cewa ba a son magana Ahlul Baiti. Ya ce hallumma ilayya bi dawatin aktubu lakum kitaban lam tadillu ba'dahu abada. Aka fuskance shi aka hana a bayar. Ku kawo min tawada in rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba baya na har abada. Suka ce innan nabiya kargalaba alaihi waja'u. Kai ku da yake ba wa horo ku kawo wa'inda Allah ta'ala ya ce ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, duk abin da ya hana ku ku hannu, ku ji ku bi. Istajibu lillahi war rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ku ansa wa annabi, ku ansa wa Allah idan sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Duk wayannan ayoyin sahabban nan sun sani. Annabi a ƙarshen rayuwarsa saura kwana 4 ba duniya, wannan insha Allah a irin wayannan watanni masu albarka ana tattauna al'amara. Yau maulidi, masoya annabi ga sunan fululu, ana ta yin maulidi, amma matsalar shi ne ana gwamawa, ana da wulaya, ana son annabi, amma ba a da bara'an kiyayyen makiya annabi kuma. Sai zama a hankali a hankali aka janye ɗaya ɓangaren, aka gasa wa mutane alƙur'ani amma ba Ahlul Baiti. Alhali tun muna yara zaka ga ana faɗi a muhtaratul ahadith: addibu auladakum ala salasi khisalin, kula dabtar da 'ya'yanku akan abubuwa uku. Na ɗaya, hubbu nabiyikum, kula dabtar da su kan san annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da san iyalan gidansa, wa tilawatul qur'an, sannan da karantar alqur'ani. Sai san annabi da iyalan gidansa sun kafu a zuciya, sannan kira'a da tilawa na qur'ani ke da tasiri. Amma a hankali a hankali an janye yin magana akan alu kai shi'a ne, shi'a ne, shi'a ne. Maulan Mamir wa'izi na kan haka aka samu wannan matsiyacin gwamnan, Allah ya tsine mishi, Allah ya wulaƙanta shi da shi da duk waɗanda suka mara mai baya, suka haɗu da matsiyatan malamai suka yi abin da suka yi wa maulan Mamir wa'izi na zalunci. To irin waɗannan abubuwa ɗin ba ana nufin kawai ka karanta Ƙur'ani ba ne ba ma'ana. Shi yasa ya ce a'a, wala yatasawwaru ba'dun anna al-murada huwa hifz al-ayat. Kada wani ya tsammani abin da ake nufi ka haddace ayoyi, wa illa idan da abin da ake nufi da ka karanta ka ƙara ɗaukakan matsayi shine haddace aya, qad yatafawwaqu ba'd an-nawasif ala kaseerin min shi'ati ahli al-bait alayhim salam. Za a iya samun wasu nasibai makiya ahli al-bait su zama sun haddace, sun yi nisa fintinkau, sun ma fi wasu daga cikin yan shi'a li kasarata hifzihim, saboda yawan hifzarsu. Bal al-muradu huna anna zalika al-ilmu bil ayat. Abin da ake nufi a nan shine sanin wa'annan ayoyin qad sara amalan, to ilimin ya kiɗe ya zama aiki, ilimi da kuma aiki. Kama asharna ila zalika ijmalan, kama yadda muka yi isharar wannan a dunkule, indama tahaddasna an at-tauhid al-amali, Lokacin da muke magana akan tauhidi amali, cewa abin da ke da tasiri fa aiki ne jama'a, ba wai abin nan ilimin kaɗai ba, a'a, ya zama an aikata shi. Bal المراد هنا أن ذلك العلم بالآيات كفار عملا. Abin da ake nufi shine sanin wayannan ya zama aiki, kama asharna ijmalan inda ma tahaddathna an التوحيد العملي, وسيأتي مزيد من البيان إن شاء الله تعالى. Da sannu bayani zai zo nan gaba in Allah ya so, wanda shi za mu ɗaura a zama na gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasanmu daga sharrin wayannan azzaluman 'yan siyasa da duk wanda yake mata kutun gwila. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da mu da zuri'anmu baki ɗaya, ya wanzar da mu a tafarkin manzo da iyalan gidansu tsarkaka. Za mu tafi makarantar Maulan Amir wa Izina mu kwankwada kamar yadda aka saba.
Jama'a, kafin mu fara karatu za mu sallami bakinmu na nisa. Muna da ziyara daga garin Girmawa ta ƙaramar hukumar Bebeji. Sun eh? Na'am. Wannan zawiya ta Girmawa, Girmawa? To, Girmawa kaji. Sun zo a ƙarƙashin muƙaddam Malam Abdulhadi Girmawa, su 200 da mata a waje suna nan a waje. To Allah ya Allah kai musu albarka, ka ba mu ikon ziyartar su muma. Na'am. Muna da ziyara daga Tagina, Malam Muhammadu, Malam Ishaqa. To, Malam Ishaqa na Tagina, jihar Niger, ya zo da niyyar a masa talqini na la ilaha illallah. To Allah ta'ala ya samu dace. Malam Muhammad ya zo daga Takai da niyyar a masa talqini na la ilaha illallah. Allah ya samu dace. Na'am. Malam Ibrahim Zaria ya kawo ziyara, muna masa maraba. To, Mallam Ishaq daga unguwa uku ya zo don a yi masa talqinin la ilaha illallah. Allah ka samu dace. Alaran Malam Haruna na birnin Keffi ya samu ɗa namiji, ya sa mashi Abdul Jabbar. Allah ka raya shi, Allah ka ɗayyaba shi, kai masa albarka, kai mana baki ɗaya. Muna maraba da waɗannan baki. An samu jama'a a unguwar Agege ta jihar Ikko, an samu tagwaye guda biyu, Mallam Muhammad Nasir da Ashahid al-Masmum Sayyidi Ali Khawwas. Ya Allah ka raya su da musu albarka, kai mana baki ɗaya. Na'am. Ana roƙon addu'ar mu ga wata baiwa Allah take ta fama da naƙuda yau kwana 4. Allah ka ba ta sauƙi, Allah ka sauke ta lafiya, ka yayi mata. Sabi'u Sharaɗa, ɗaya daga cikin yan makaranta, na roƙon addu'a, ya samu nasarar tafiya yin karatu a ƙasar Malaysia. To Ubangiji ya ba shi sa'a, ya ba shi nasara, ya ba shi ilimi mai amfani, ya ba mu baki da ya sa ya je lafiya ya dawo lafiya. Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina aka kwana? A buɗe littafi. Na Yusuf kanin malam. Eh, a jama'a, akwai Mallam Musin, gashi muna nan tare da shi, yana roƙon addu'a Allah ya yi wa ƙanwar mahaifiyarsa rasuwa. Allah ka ji kanta. Sannu Malam Musin, yaushe? Ya Rahman, Allah ji kanta, Allah ba da haƙurin rashin. Masu talkini.
To sai a jaddada niyya, a rinsa ido, a saurare ni sau uku ina faɗa. Ɗaya biyu, matarka ta haifa? Wa? An waƙa? To Allah ya raya. Maza ko mata? Maza. Yawa sunansu? Hassan da Husaini. Masha Allah. To Allah ka raya Hassan da Husaini. A awwal yayi ƴaƴa maza tagwaye Hassan da Husaini, ƴaƴan ƙanwarsa. Haka muna wa Malam Awwal murna da barka ta samun ƴaƴa maza biyu da yi. Allah ya raya su. Allah ya sa kuma su zama ƴan Ashabul Kahfi. Su dinga rako shi wata ran ma su daɗo da'ira guda yana fitowa shi ma da zugarsa. Kwarai kuwa jama'a, a wajen mukaddaminmu na Kadiriya Riyadul Janna Sharaɗa, Malam Abba Dambazau, an yi rashi ɗansa mai suna Usman da ya rasu rasuwar mutuwar fuji'a. Juma'a da shi muka yi karatu. Asabar aka tashi ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kyauta namu zuwa. Na. To. To. Shi ma. Babban ɗan? Allah ya ba shi lafiya. Muna addu'a ga Muhammad Naziru Kazauri, wanda mahaifinsu kwanaki rasu, to shi kuma yanzu ke fama da rashin lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Masu talqini a niyya har faidu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. الحمد لله. اللهم إنك بعثت رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها وحدته عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا. Kafin mutanen Durmas tafi, ku karɓi a ba su istimara wannan fom ciki, saboda na ba zai na ga samu sabuwa haka a dinga ciki mata, kuma a dinga dawon da shi. Waɗanda suka karɓa ba su dawo da shi ba, kuma a musu magana suke su dawo da shi, saboda ya zama duk wanda aka ba shi ya kawo an shigar. Na'am? Na'am? Eh? Ah, ai da raguwa ku. Shi kenan, idan babu akwai wani a nan, dama kai ma baka ciko ba, akwai 400 a gunka. Shida ka kawo. Eh? Ba 1000 za ka yi ba? Eh? Au ka ciko 1000? Sun cika? Kamar 600 ka kawo, 300, 300. Eh? To babu laifi. A sai mun tashi sai tunda za a ce wasu za su tsaya a cikin su ko? To sai a ba su ciki saboda a daina mai da shi cikin fayil na rawuyoyinmu. Kuma wanda duk suka tafi da shi su cike su dawo da shi saboda a shigar da ma'lumatun nasu. Wanda kuma masu ciki ba ya kamata su zo su karɓa su je su cike su kawo mana. Allah ya dace da mu. Wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa inda raddi alaihim qultu, to waɗanda za su tafi ko da ma muna cikin karatu suna da yanci. Yayin masa raddi sai nake cewa shafi na 69. Wa amma qawluhum fadun wa shaykhul islam qad ittafaqa ala amanatihi wa sidqihi al-mukhalif muwafiq wal mukhalif. Fadin da suka ce shaykhul islam da mai goyon baya da mai saɓani da shi sun haɗu akan amanarsa da gaskiyarsa. Hatta al-imamu Subki, har Subki, al-imamu Subki shi ma yana cikin wanda suka tabbatar da amanarsa da gaskiyarsa. Nan ba kasa jama'a.
Littafin kadhib salafiyyah fi da'ihim hada, saboda tabbatar da ƙaryar 'yan salafiya a wannan da'awa ta su, raji radda Taqi Dini Subki, kuma ka duba raddin da Taqi Dini Subki yayi wa nuniyar Ibn al-Qayyim. Ka koma ka duba raddin da ya mata, ka ga irin yadda ya dinga bayani akan rashin amanar Ibn Taymiyyah da ƙaryarsa a gurin istishhadi. Ka koma ka duba da Aqidatul Hamawiyya, ka ga irin yadda Ibn Taymiyyah ya dinga kama karya a nafsi, yana faɗar abin da ma la aynun ra'atu wala udhunun sami'at. Ka koma Kitabul Arshi na Ibn Taymiyyah, a nan ka ga samfur na wannan amanar da gaskiya, kafin ni kuma waɗanda zan kawo nan gaba kaɗan. Wannan insha Allah a irin warwarar da zan wa mai Minhajus Sunnati akwai wannan kwankwasa. Shi tukuna ma Minhajus Sunnatin nan ka fara tabbatar da ma littafi ne tukun, sannan har ka je kana kafa hujja da shi. Littafin da ba wani abu da ya wuce ya canja shi, ba wani abu da ya wuce ya karyata shi, kuma ba wata ƙarya da ta wuce mai ita gaskiya ya kafa hujja da ita, ba gaskiya da ta wuce mai da ita ƙarya. Ba ga kaɗan na ɗan abin da na bincina muku daga irin kalmomin da kowace ɗaya ta fidda ni ita daga da'irar musulunci, wanda ya ta gaya wa Amirul Mu'minin. Domin gaskiyar zance, ko malamai sun ji ko sun so, zagin Amirul Mu'minin daban yake da zagin sauran ƴan uwansa sahabbai, da dalilin nassin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa zagin Ali zagi na ne. Wannan ya nuna hukunci ɗaya ne da zagin manzo Allah da zagin imami abu ɗaya ne. To, za mu zo kawai haka a duba wannan littafai. Umar Raja al-Kutubar Raddata ala Ibn Taymiyyah, wanda ya duba littafan da suka rubuta Taymiyyah raddi, yara aidan kadhiba salafiyyati fi da'awat ittifaq al-ulama ala sidqihi wa amanati. Zai ga kararra abin da zai tabbata masa ƙaryar salafiya cewa Ibn Taymiyyah an haɗu kan gaskiyarsa, an haɗu kan amanarsa, da masoyi da maki da mai saɓani da mai goyon baya. Wannan ƙarya ta isa ƙarya. Wa qad zakartu ba'daha, na faɗi shashin waɗannan littattafai a Muqaddimatul Azifa. Ta iya duba juz'i na 1 daga shafi na 402 zuwa 407. Na kawo kaɗan daga littattafan da suka tabbata Ibn Taymiyyah ba shi da amana, Ibn Taymiyyah ba shi da gaskiya ko kaɗan a wajen istishhadi da gun labarai, yana kirkirar ƙarya ya hujja da ita. Wa kullum barhanu, baki ɗaya littafan nan sun kafa hujja ala khiyanatihi wa adami sidqihi ma'an nusus, bisa incin Ibn Taymiyyah, bisa rashin gaskiyar Ibn Taymiyyah tare da nasi, wa qillati haya'ihi fil istidlal, da ƙarancin jin kunya sabon kafa hujja. Wa ila zalika ashara, zuwa ga wannan ni al-Haythami al-Makki al-Allama yayi nuni, ashara bal sarra, kai bari ma wancan magana ga wata ƙarara ya faɗa a cikin Aljawarul Munazzam fi Ziyaratil Qabr al-Mu'azzam, sama ta 56, yake tabbata cewa Ibn Taymiyyah ba shi da amana, Ibn Taymiyyah baya kunya ƙarya a gun kafa hujja. Ga lafazin al-Allamatul Haythami: qultu, ya ce nace, man huwa Ibn Taymiyyah hatta yunzaru ilayhi? Yana mai wa da wani malami martani, ka ce Ibn Taymiyyah ce waye Ibn Taymiyyah za a kalmai kallo biyu? Aw yu'awwala fi shay'in min umuri din alayhi, ko a jingina kansa bisa tabbatar da wani al'amari na addini. Wa hal huwa illa kama qala jama'atu min al-a'immati alladhina ta'assabu kalimatihi al-fasida wa hujjatihi al-kadida, ko ta'assabu wa hujjatahu kenan. Shi Ibn Taymiyyah hal huwa ya kasance face kamar yadda a'imma daga malamai suka tabbatar, wanda suka bibi kalimatihi, kalmomin sa alfasu da batattu, wa hujjatihi, Da hujjojinsa alkasida taɓaɓɓu, hatta amaru kuwa na saka ɗaki suka bibiye su har suka bayyana aibin tintibansa ko tifa-tifansa, wa qaba'iha awsafihi wa ghalaqatihi, da muggan sifofinsa da miyagun kusakuransa. Hal huwa illa abdun, wani ne shi in ba bawa ba wanda azallahu Allahu wa aghwahu, bawa da Allah ya batar da shi, azallahu kenan, wa aghwahu ya halakar da shi, wa albasahu rida al-khizyi, ya daura masa tufar kaskanci, wa ardahu, ya halakar da shi da ita. Allah ka kiyaye shi. Wa bawwa'ahu min quwwati al-iftira'i wal kadhibi ma ja'alahu ma aqabahu al-hawana wa awjaba lahu al-hirman. Wa bawwa'ahu ay ajlasahu, ya zaunar da shi akan dandamali na tsananin iftira'i. Me iftira'i? Ba kagen magana ba, ka kage abu babu ka fita, ba shi ne iftira'i ba. Wal kadhibi, me kadhibu? Ba ƙarya ba kenan. To shi za ce da mukhalif da muwafiq an haɗu kan amanar sa. Ga alamatu da Samir Makki yana cewa hal huwa illa kama azar ulama kaza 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 min zuwa ƙarshen faɗin sa kuwa iftira'i wal kadhibi. Malamai sun haɗu kan ƙarfin ƙaryarsa, ba ma ƙarya ba ce ko ƙarfa ce ƙaryar da ƙagensa. Kuma ka ce an haɗu ga wannan a littattafai, shafi na 56 cikin Aljawar Munazzam na Haisami. Kuma mutum bai ji kunya bai ce an ittifaqi kan amana Ibnu Taymiyya da gaskiyarsa. A an ittifaqi kan akasin haka ne. Wani man arada da kuma na kuwa ulama fi akazib Ibn Taymiyya, wanda ya so ya ga maganganun malamai da suke tabbatar da Ibn Taymiyya makaryaci, to ga kaɗan daga littafan da zai ya duba bayan waɗancan da na faɗa a mukaddima, ga ƙari. Ya duba Halul Ma'aqid Hashiyatu Sharh al-Aqaid, Halul Ma'aqid Hashiyatu Sharh al-Aqaid na Abdul Halim al-Hindi. Ya iya duba Mir'atul Zaman na al-Allamatul Yafi'i. Me san ganin haka ya iya duba Tarihu Abil Fida, ya iya duba Kashfuz Zunun na al'allama Zainuddin Abil Fida, ko Ad-Durrul Munazzam na al'allama Ibn Hajar al-Haythami, ko Zakhairul Qasri na Ibn Tuluna, ko Shifa'u Siqam na Taqiyuddin Subki. Ba Subki faɗa ba, can kuma na faɗa muku a ba'alin wuraren da za a duba na Subki, kamar sharhin raddin Nuniya da yayi, kamar raddin kitabun Al-Aqidatul Hamawiyya da yayi, kamar raddin kitabun Arshi da yayi. Duk a nan bayan da ba za ka gani ba ya tabbata Ibn Taymiyyah makareci. Shi Subkin da suka misali da shi, ga littafi uku can sama ko, to sai yanzu ku ƙara da Shifa'u Siqam, ba na huɗu ba kenan, fi Ziyarati Khairil Anam. Nan kan ba inda ma ya aibata Ibn Taymiyyah da ƙarya irin a wannan littafi. Amma haka ce har Subki ya yarda mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya. To a dinga dai kare gaskiya in ha gaskiya ce da gaskiya. In ba dama sun yadda ƙarya suke kado, dama ba laifi da kare ƙarya da ƙarya. Albarahin Sati'a na Abi Ayman, in an duba a gani wai Abu Ayman shine Lahmi, wannan malamin fiqh ya masa raddi mai suna Albarahin Sati'a. Al-Abasul Jaliya na al'allama Ahmad ibn Usman al-Turkumani, wannan daban fa da Ibn Turkumani wanda nake faɗa muku, wancan daban, wannan daban. Al-Abhasul Jaliya nan ma ya tabbata cewa Ibn Taymiyya makaryaci ne. Wa ghayru hadhihi mimma yatulu bina mujarrad zikr asma'iha, da wasu daga littafan da faɗan sunan su kawai sai ɗauke mu da yawa. Ga can na faɗa muku wajen shafi huɗu ko uku da za ku duba, littafai ne kawai na ta faɗa da suka tabbatar da Ibn Taymiyya bai da gaskiya. Ga kuma ƙari a nan. Wa biya tasrihu bi kauni Ibn Taymiyyah kha'inan wa kaziban fi tijajati ghairi sadiqin fi naqlihi lin nusus bil marra. Dukkan waɗannan tabarin an duba a ga sun tabbata cewa Ibn Taymiyyah Bai damu bai ha'inci inda yana son kare kansa ko aƙidarsa ko ya karya gurin kafa hujja, ba shi da gaskiya na kali ko kaɗan tare da nasu ko kaɗan. Wa kad afrada Muhammadu Rida ar-Ridawi, shi daga ɓangaren yan shi akwai malami ne suna Muhammadu Rida ar-Ridawi, fitacce ne da gunyan shi'a. Jama'a, yana da littafi khasan bi bayan akabibi da ya rubuta akan kare nan Ibn Taymiyyah. Sunan littafin ma min aqdamil kazzabina Ibn Taymiyyah al-Harrani, daga kuduban makaryata a duniya. Yace Ibn Taymiyyah na cikin kuduban makaryata, kuma ce da muwafiq da mukhalif sun ittifaqi kan amanarsa da gaskiyarsa. Ya al-ar fa kayfa yasuhu an yuqala fi man shahida alayhi al-ulama bil kadhib li hadhihi daraja? Ta ya zai inganta a ce da mutumin da malamai suka shaide shi da ƙarya a wannan mataki, har an yi talibi a kan ƙarairayinsa, sannan a ce innahum ittafaqu ala sidqi wa amanati, malamai sun haɗu akan mai gaskiya ne shi, sun haɗu akan mai amana ne shi, an musu adalci? Al-muwafiqu minhum wal mukhalif, kuma ya asara cewa da mai mara mai ba da mai sabawa da shi. Ai masu mara masa bayan ma wanda suka tumi shi da ƙarya, cike Ibn Hajarin al-Asqalani. Kan min mubalagatin li tauhid kalamin rafidi addatu ila tanqis Ali. Lafazi da lafazi Albani ya faɗa da mafi kaushi daga wannan. Na kawo muku wuraren a silsila ko biyu ya maimaita, tana tumar Ibn Taymiyyah da rashin tsaya kan doron gaskiya wurin rushe nassin da bai masa ba. Albani to na yi ka biya hujja. Wannan ya kufi misali zalika illa ma ja'a fi in babu komai kun tabbatar da ƙaryar Ibn ɗan salafiya cewa Ibn Taymiyyah magaskaci ne, mai amana ne, illa abin da na faɗa a muqaddimatul azifa juz'i na shafi na 528 zuwa 774, wama zuwa 500 abubuwan da 74, wa ma sai a fi hadal kitabi insha Allah ta'ala, da abin da zan ƙara a nan ƙari akan muqaddima fi raddi zalika al-iddi'a al-batil lakafa ada ya isa an ƙaryata yan salafiya cewa Ibn Taymiyyah mai gaskiya ne, sai ƙarya kuke, ba shi da wata gaskiya. Ibn Taymiyyah mai amana ne, a ƙarya suke, ba shi da wata amana. Babi na tafi gaba a kan da suke ta son su kashe ni kan karanta. Allah duk jirgin nan na raina da suke yi da muggan yan uwa akan babin nan ne na ƙarigan Ibn Taymiyyah da sun tabbata yayi, ko ba za a faranta karanta a fassara da har yau jahilan cikin su ba su san wannan abun ba. Suka je suka haɗa kai da miyagun ɗan uwa, aka yi cinikin raina, ake ta farauta ta ta nan ta can. Su wannan harin da jan wasu a cikin ɗalibai na da mamaye mun masallatai duk a dalilin wannan. Duk magana ce ranci da ya gagara a mun akan wannan gaskiyar da na rubuta. Sun nemi ranta can, sun nema ta nan, sun nema ta nan, sun ga sun jawo wasu a ɗalibai na za a baza mani a raban hankali. To ai ban jingina da kowa ba sai Allah. Inda illa ka jingina da wani, ka jingina da wani Allah sai. Wani daga cikin masoya ce cewa shi idan rintsin nan yayi yawa ya shiga cikin damuwa, kawai sai ya zo ya gani. Daga ya zo ya gani kawai zai biya mata, saboda zai ga alamun abin babu a tare da shi. Shi ne na kasa bacci dan sa, shi ko na zo na tare ya mance da abin da ake. Abu wanda ya biyan wannan, sai da ya zo ya gani kawai sai ya koma noma, sai tafi ɗansa. To me sirrin haka? Me sirrin haka? Ka gina abin bisa dogaro da Allah. Duk mun da zaka shiga ka dogara Allah, wallahi ban taɓa sa kaina a fulo na tuna tun riƙe wannan rugunsumin da ake sakan ɗaya. An gaya wa masu cewa sai dai kafin ta dare, wallahi ban sa kaina a fulo na tuna su sakan ɗaya. Na dora kaina a fulo sun dawo mu. In haka ta faru ka Allah ya mun rahama. Na sa kaina duk wannan hargitsin da ta da zaune tsayen da suke. Billahi azim.
Ban sa kaina a bulu sakan ɗaya sun dawo min na tuna. Saboda dama ni ba da wanda na dogara sai wanda yi. Wannan shine ya zauna da ni lafiya. Duk wanda yake son ya zauna lafiya ce gina da Allah ya kyala bayi. Wanda yake gina da bayi ya sha ya ga cin amana da butulci da za su hau da jinin sai mutu dare ɗaya. Haka jama'a na yi ƙwarai kuwa me ka ba shi ne na fara da ita ba, ba ka nan ne? Ai da ita na fara na ce ya kafa hujja da minhajus sunnati ya ɗauko can aiki. Su salafawan na sosan gudun littafin suke yanzu za ka sai ka ɗauko gawa kana tallanta. Salafawa sun fahimci wannan littafin ya tashi daga aiki, kai yanzu kake ganin za ka nemi farin jini ne shi. To wallahi sai dai ka daɗa baƙin jini kan baƙin jinin ka. قلت لن لست بحاجة في رد هذا الباطل إلى ذكر الأدلة بعد أن من الله تعالى علينا بإباحة الجزء الثاني من كتاب مقدمة الآزفة. Bana buƙatar wato ambatan dalilai bayan abin da Allah ya mana baiwa da shi na buga mujalladi na biyu na mukaddima wajen tabbatar da ƙaryar ƴan salafiya kan cewa Ibn Taymiyyah a magaskaci ne mai amana ne, an haɗu kai haka kaza kaza. Wannan kuma fa inni ansahu salafiya bi murajati ma ja'a fihi min as-safa. Ina wa masu wannan da'awar nasiha su koma su duba shafi na 528 zuwa 574 don su tabbata wa kansu da kansu cewa ƙarya suke. Ibn Taymiyyah ba shi da wata amana, ba shi da wata gaskiya. Ina za a samu amana kun makiyin ƴaƴan manzon Allah? Ai babbar rashin amana ta kare a ci amana annabi a ƴaƴansa. Ya zo ya mai da mu mutane mu kuma tarwatsa mai iyali. Cin amana daraja ta ɗaya, tun cin amana bayan wannan yake. Ba wata amana da ta kai waɗannan da annabi ko bai ce mana ya ban mana amana ba. In ƴaƴan arziki ne mu ma ɗora su amana daraja ta ɗaya kanmu, da me za mu saka masa? Inda al ta fil qurba. Amma ta kai ga har karar sai aje ta gefe ya ce fanzuru kai fa takhluquni fi gama qarara. A zo a tozarta wannan amanar da kai ai magana kana da amana. To a duniya ba amana ba sunansa amana. Babbar amana waɗannan ƴaƴan na manzon Allah. Amma kun ga da ciwon na Fatima mutunci a mujalladi na ɗaya cikin muqaddimatul azba na kawo muku ya gama kata kata da ita, ya koma yana ce ban gurasa da kuli kuli, har yana cewa shi amanatul lahi a gunsa as-saridu idza ma lamu addamahu idza ma al-khubzu addamahu bilamin fatilka amanatul lahi saridu, ko ba za ka amanatul lahi saridu. Bayan yin kanta kanta da na Fatima ta ce mata mace wannan mata dan kawai ta yi fushi ba a bata kuɗi ba, wannan abin yabo ta har a cika duniya ce ta yi fushi da shi, ta yi fushi da shi. Kuɗin da ya hana ta ba nata ba ne, na al'umma ne da ya karɓa al'umma ya kashewa. In ba a mata ba a ce mata ta zo ta ce a bata abin da ba nata ba, ya ce ba naki ba ne, na al'umma ne, ya ba wa al'umma kayan su, ta yi fushi kansa. Wannan munafukai sun riga ta. In utu min haratu wa in lam yu'tu min idza hum yasqatun. Haka yake. Dan munafikai ya gwada ta ya hada ta. Ya matsa gaba kuma yana yaban gurasa da kuli-kuli. A kuma musamman a barbada mata dambun nama. Idza mal khubzu addamahu bi lamin fa zaka amanatu lahi saridu. Yana na abu ɗaya kuma na karanta muku da Allah to da shi ya jarrabe shi don to ina tsaya nan ai magana amana wanda ya wulaƙanta na Fadima ya matsa gaba yana cewa amana Allah a wuyansa gurasa da kuli-kuli. Ya rubuta wannan ya shiga kabari, mala'iku kuma za su zo masa da wannan. Shi dai annabi cewa da mu amana da ya bari Fatima, to shi ko Ibn Taymiyyah ce a gurin sa gurasa da kuli-kuli ta fi Fatima. Yace in gurasa ta ji kuli-kuli da dambun nama gwamma ita da Nana Fatima. Haka ya faɗa.
Kata da ita ya matsa gaba kuma yana yaban gurasa da kuli-kuli. Ban ƙashuwa ke caku. To, ai magana amana nan. Wanda za ta sumahu ila ma sayaruduna bihi min at-tamwihat. To, ka ban su su dubo sannan mu ji amsa. Ku ba mu amsa, mai amana ne da gaskiya ne. Ga samfur nasa ɗan kaɗan. Daga shafi na 528 zuwa 574 a littafi guda ɗaya, kuma tsinta nai a littafinsa guda ɗaya shi ma. Ba tacewa nai na tankaɗe na rigi ba. Cap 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 na ɗan ɗauka. Na fidda ƙarya ta haura 30 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ga malamai ba. Zuwa yau ga littafi ya fara ya nemi akaji guda, yana neman ya tunkuyi rubu'in ƙarni. Lissafi ya ja ya tafi. Ƙasa ta haɗe masu taka ta ciki ya haifar da na ƙunshi. Tarihi ya ja a dinga cewa a da. A an kamo hanya. Daga ran da na rubuta muƙaddima zuwa ya mafi yawan duk bakin gashi ne da kuma amma duk ya fara tsirkawa. Wasu ko babu su ga ga nan na farin kau da kai na ga wani ya haka. Alhamdulillah da kawai ta mana rakiya a ɗa'arsa har mu ƙare a cikin biyayyarsa. Muhimmi a nan dai shine idan da da amsa ba za su shiru zuwa yau ba. To rashin amsar ya ja wannan duk kulun kulun da ake. Wannan hargitsin da ya tashi a cikin kwanukan nan duk dalili dalili. Ba da can a fito ta nan a fito. Kuma ku gafarce ni, ba faɗa muku da gaba nake ba, dan ku shirya nake ga muku. Wallahi a yanzu sun tabbata wannan yunkurin da suka shi ba zai je ko ina ba, kuma suna nan suna shirya wani. Ana gaya muku a baya, ba muna faɗa muku wani dan ku faɗa da gaban ku dan ku shirya. Wannan din ma sun fuskanci Allah ya mutsike shi ba inda zai ci. To amma ba ina ga ku suna kuma shirya wani. Allah ka tsallakar da mu, Allah ka mana kube da hasbunallahu wa ni'mal wakil su kare. A fi tabriyat ma'sum min tilkum al-akazib allati darabtu biha al-basala laysa fi kitabi wahid min bayn asharati kutubihi wa innama fi fusul ma'dudatin min bayn fusul dhalika al-kitab min hadhihi al-bid'a. To kun ga gashi nan karatu ya biyo ta kai. Walillahi alhamdu tsaraba ga wanda yake mai mun da martani shi a gunsa minhajus sunnati ne. Nake ce masa aini din ba da ka na ci na kira shi minhajul bid'ati ba, balle ka ji ƙirji kai katar nadi ka ce mun minhajus sunnati. Duk da inda nake ban amsar kalubalen da na yi wa abokan gamin naka tukun da suka kawaita suka maka an giza mai kan turuwa. Sun rintsin da daɗi sun fi ka kauɗi. Duk wannan dabarun da muzuran da cika bakin da kaidin na bala'i sun fi ka wallahi. Kuma ba su rakito gaba sai da suka ga sun gaba yadda Allah ya gaji da su a zahirin su haka zai gaji da su dan sun kunsu cikin wani mugu. Allah zai gaji da shi. Nan gani nan bari da sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da za su gane lamarin nan mai sauƙi ne, kullum muna maimaita musu, ku yi har da ku yi samu ya matsala. Ku kira ga alu Umayya, alu Hind, mu kira ga alu Fatima. Shikenan ba mu da ruwa ruwan mu da magana kuwa da kai da wasu sarakuna sai ba za mu shiga wani gari ba, ko a hana mu shiga wata ƙasa, ko a dinga ɗaukan matakan hari kanmu, duk wannan ba zai ƙwace ku ba. Sai dai ku fito ta inda muka fito. Gashi ga ababi, ga mukaddima, ga nan. Haka ba ta ce salafiyyah wajibur radd ala hadha ta'ti yufridu alaihim an yaqumu bi arba'ati umurin. Ga ta yadda na kalubalanci ɗan salafiya. Wajibin raddi ga kalubalen da na yi musu inda gaske suke shine su abubuwa guda huɗu.
In kanu aradun radda hakikatan, inda gaske za su yi raddi. Amma an kai ne da makirci da kulumboto da haɗa kai da jami'an tsaro da cutarwa, ɗaukan matakan siyan mutane da kuɗi da sauran irin wannan, nan ba mu iya wannan ba, ba kuma fatan mu iya, Allah ya tsare mu. Ba mu iya ba, ba ma fatan mu iya, sai dai mun kuma imanin wannan din ba za ta tsaye da gaskiya ba. In kuɗi ne, to Allah ce fasa yunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladina kafaru ila jahannama yusharun. Addini ba a kafa shi da kuɗi, aqida ba a siyanta da kuɗi, ana kafa addini da ni bil burhan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. وليس التلاعب والتهرب والاختفاء وراء الخيانات والتحريفات. Ba da rainin hankali ko da arcewa ko da ɓuya a bayan ha'inci da sauya zancuttuka za su magance abu ba. Al'amrul awwal, abubuwa huɗu da za su yi. Na ɗaya, muraja'atul kitabil mazkuri muraja'atan munsifatan li fahmi mabnahu wa ma'nahu fahman yumakkinu sahibahu بموجب ما هو المنصوص فيه صراحة على التعقب المناسب لذلك النص سلبا وإيجابا. Shine abu na farko da za su koma su duba littafan nan da na rubuta, su aje maganar kutun gwila da kaidi da dabara, su duba duba na ilimi, su muraja'a ta adalci, su fahimci abin da nake da littafin a kai da ma'anar da littafin ya kunsa, fahimtar da za ta ba su daman wato ta kan zahirin nassoshi iya yin bita da kulli da ya dace da irin kullin da na musu, in za su iya warewa su ware, wanda ba zai waro ba su gane ba zai waro ba su haƙura. Wannan yana kama da ramzi, amma dai ina fatan kun gane me nake nufi. Silban wa ijaba, iko a i shine abu ya ma yadda kake so, a'a ya zo maka yadda baka so, shine i, shine silban, ya zo yadda baka so. Ijaban ya zo maka i yadda kake so, amma dan ka gane gaskiya ka mata dabaru, ka yi wa matsayi fenti, ba zai hana shi fitar da ɗoyi ba. Ana shiga za a san matsayi fentin ga kuma ka ɓata kuɗinka a banza. Al'amuran sani, abu na biyu ne za su yi al-misdaqi yatu inda al-muraja'ati wa tahqiq, tsayawa akan gaskiya gun yin littafin da gun hukunci kan littafin. Kuna gane wannan? Ma'anar wannan jama'a shine tsayawa a kadamin gaskiya gun bi. Karkace tun da wani da ya rubuta littafin aikin banza ne, ko ka rubuta kanka a 100 ka rasa 50 tun ka buɗe shafin littafi. Ko muku ji daga ina nake samun kansu haka? Ya jama'a, na kanci wannan daga guna. Duk wanda ya yi wannan a cikin ku zai nasara a tafiyarsa. Ba na taɓa buɗe littafin magauci in kalle shi kallon bai isa ba, saboda na san ba mai hira da Allah ba. Tun ne na nabi akan gaskiya ce uban ni ba ne. Haka san da ya ce ga wata magana bai yadda da ita ba, zakan ɗauka a raina zai iya wa shi ne da gaskiya. Kamu ma buɗe littafin. Ina fara sa wannan dan rage kai na kaifin tasubanci, kamar da duk wayan malami a idona ba na kallon littafin nan tsarkakakke ne, ba za a iya samun tsarrai a ciki, ko da ganganci ko da kuskure ko a samu jahilci ba. Kulliyar ilimi sai Allah. Wannan mabuɗi ne mai mahimmanci yake taimakawa mutum gurin ya gane ma inda zai aje kafarsa a littafin ya shiga. To ina roƙon su ko na ba su shawara, wannan lago ne nake ba su, abin da yasa na gagara haurawa, na gagara tsallakawa, ga hanyar da nake. Abu na biyu shine ka tsaya akan misdakiya, gun muraja da gun saukar da hukunci. Ka tsaya kan rai da dabaru, za a ta baka kariya, ƙarshe ɗan cikin ka ya dinga gudun ka. Wannan hanyar da muka ɗauko da su, su daina gari na ni kaɗai, yawan su da Saudiya ta yayi ta kawo daina rudar su. Wallahi in ba su dawo kan layi ba, su gaba ɗayan su nan na rufe bakin su.
Domin gaskiya ta fi ƙarfin taron dangi. Amma ga shi an kama wannan. Da wannan din da suka da suke ta dafa ba duk wannan abin da ake zai nan albashi jiniyoyi gwamnoni su tare shi a nan duk da su a ƙasa. Kafin kun tsibir wutar ba ka shiga gidan ba mitin mitin. Ba daga wannan mitin da suke kai ba gidan ya harki sai zama. Irin ƙarfin da suke da shi na mulki, na kabara, na kuɗi, na siyasa, na sarauta. Inda duk sun mamaye suka fito da shi suke dafa mar yanzu. Kafin a yi wannan abubuwan kun ga yana da ɗaya bisa ɗarin wannan gatan da yanzu ake gani a tare da shi daga ina ya samu. Na ne daga ina ya samu. Wannan shine sirrin wannan shigar da suka yi da wannan hotunan da aka yi ta gani yake fitowa yanzu a aikace. Gaskiya ce ko tafi ƙarfin su, amma wanda aka yi taken da suke kamar ciya shi za su murje su wuce. Abu na uku, luzumul amanati fi ardin nususil manqulatil muradi at-ta'qib alayha biduni batrin aw tashwihin aw tashwihi batr kenan aw tashwihi ma yahtaju ilayhi al-istishhad litamkin sami ar-radd min isabati al-garad al-haqiqi wa khilafu dhalika yu'tabaru nafkhun fi ghayri salam wa laysa min ar-radd fi shay. Shine abu na uku, lazumtar amana kun fitar da nafsi wanda za ka ciro hujja ko kuka ce son ka rusa hujja daga shi. Almuradu ta aqibi alaihi wanda kake nufin yi wa fita da kulli ba tare da ka datse shi ba, ba tare da ka sauya shi ba, ko ka rage wani abu da yake da buƙatar a ambace shi gun kafa hujja. Yin haka shi zai baka damar sakin kibiyar raddinka a maɗigar karan da kake son ka baraka ya sauka daidai. Sai ka yi haka, in ba ka ba, in za ka harba kibiyar 1000 ba za ta sauka kan karan baran ba, iska za ta sauka, duk asara za ta zama. Saɓanin haka yi utabar nafsun fi gairi tsara, ku tabbata cewa hura iska ce ba a harshen wuta ba. In ka ɗauki ce kai ta hura shi, kai ta hura shi, wajen iska za ta kare ko jiwa ta kada kai, ice bai kama ba. Amma inda garwashi ba ka hura sai wuta ta kama. To nemi mai garwashi ka hura, kar ka ɗauki icen da ba garwashi ba a bakin wuta jikinsa ka ce za ka hura shi da iska sai ka wahala. Wannan zance ne a cikin zance. Al'amuran rayuwa guda huɗu da ya wajaba su yi raddul harbi bil rizqi, mai da mashi ranga ba. Ta yaya ya ake mai da mashi ranga ba? Bi an yakuna difa'u bi nafsi tariqatil hujum. Kai la'akari da wanda zaka waraki ta yaya kawo hari. To in fa ka mai maza da martani ba da irin wannan nau'in makamin ba, to har abada ba za ka taɓa galabar sa ba. Ya kawo hujjoji ne ka ta zagin sa, to har abada ka da kanka. Ya kawo gaskiya sai ka zuba kare rai, har abada ka da kanka. Ya tsaya adalci gun ciro maganganun ka, ka zo kai mai kumbushe gun ciro nasa, ka da kanka. Ba shi ka cuta ba, kanka kake cuta. Wannan bai kamata fito musu da wannan sirrukan ba, amma saboda mu an raine mu kan mu da gaskiya da amana gun maki da masoyi, nake ga musu ga hanyar da nake bi in na rubutu yake gagarar su, in suna son su yi su ma ya gagara su kwatanta ta. To shine za su iya, domin har za su kwatanta din kuma to sai dai su bar aqidar ta su. Wa zalika dillatu ila sawabit al-adillati wal hujjaj as-sayyi'ati ad-damigha. Shine mai nau'in makamai na da nake wa salafiya hari da su, fakewa a bayan tabbatattun dalilai da ingantattun hujjoji masu ragwargwata kan abokin karawa. Allati min sha'aniha an tuqni'a al-munkir al-munahid ala al-akthar aw tumakkitahu ala al-aqall. Sannan za ka zaɓi hujja za ta kwakwara wanda za ta iya kawaitar da abokin maganarka alal aksari ya kawaita gaba ɗaya, ko kuwa ta sa shi in ma bai kawaita bai ta ihun ka banza.
Ne tabkiti ya ta ihun ka banza a bar shi ta majalisi a unguwa da unguwa can da kawai kullun karatu da faɗuwa faɗaɗa ke da karbuwa ke ba al'umma da tagowa suke a bar mutane da hauragiya suna bin unguwanni suna shirmi ba kama san su ne ba. Kaga musu tabkiti ko taskiti ko tabkiti. Taskitin kuma ma cikin kai shirin ya fi ma. وقد سبق أن قدمت مثل هذا النداء إلى السادة السلفية. Na gabatar musu irin wannan kiran a juzu'i na 1 shafi na 169 muqaddimatul azifa. Jama'a, wallahi duk wannan ne musu ne da kyakkyawan niyya. Da yan salafiya sun fahimce ni, ba da wanda za su haɗa kai iri na. Da sun fahimce ni kamar yaya fahimta ta, su gane cewa ni ba ni da wata matsala idan mutum ya riƙe gaskiya. To inda kuma yake da wuyan su kuma a gunsu kenan. In abu ya saba da masabar su, ba da za a sake shi, ba da za a bi shi. Na kure ku kawai, ko na kure ku, zo mu ci gaba da zumunci ne. Ai ba kure ku ne ba, kawai tsincar ɗan ba ku batacciya kuka yi a gona. Annabi kuma ya ce da ta ku ce ku kama an yi kimatu me sallatul mu'min ayyana ma wajada. Kina annabi ne ya sa ku ba wani jin kunya, ku kama abu ba cikin da an wuce kun ba. Kuma in sun ki ɗaukar wai suna ga za su riƙe ni, a'a, ni tausaya musu nake wallahi, ba dan muzurai. Kamar da shi Abdullahi Gwandu yake cewa lauma laula shi aqul shar'i thumma salatil murwati lasagna allazi kulluna nawa. In za su yi motsi dubu, duk ɗayan su sai na mai da goma, duk goma su sai na mai da ɗari, sai dai in sun dawo kan nasihan nan. Ba in ji za su kan san rai, to yawan su, kulle-kullen su, siddabarin su, dabarun su ba zai kwashe su ba. Kuma ina tabbata muku ba sun san gaskiya nake ba. In sun kaɗai ta za shi ne gaskiya yake ba. Sun kaɗai ta da za a samu wani nasu tasiri da ciki ya kulle. A sun sani, sun sani. Wajen ba ta suke jahilin Halima ba, yau ma wani kuma suka ce malamin Halima ne, me ya jawo? A da suke cewa nan jahilin Halifan nasu ba ka suke wani ba da. To amma na nuna ai ba mutumin kirki ba mai ilimin sa duk gidan ba. To a je zuwa lakin al-khitabu hunaka qad kana marmuzan la yustabadu an yakuna qad khafiya maghzahu aw an aqall yakunu qad saqula idraku fahwahu ala sada. To amma a cikin muqaddimatul azifa, jama'a, waɗannan albunudul arba'a da na kawo muku yanzu a can da ramzi na kawo su, ma'ana zauranci ne. Fi sabilillahi ba na ji akwai basalafan da ma zai iya fakkin ramzin. Suna buƙatar a musu fakkin arabiya farai. Tabbas suna tabbata muku wannan ba arabiya wace za a ce wata jami'a a cikin kafa kaza a koyo ta. A wannan arabiya ce wanda tana buƙatar ya zama a kaga arabiyar a sufancin arabiyar ɗabakan an ɗabakin, amma ba da salabas ba, ba da salabas ba. Sai ka biyo tsarin dirasa tihiliya, ka kwankwasa luga a haddace aka ba a kamus ba, da sirrikanta da rassanta da makamantanta da musallafa. Sadda kai wa larabci wannan bautar a gaban masu zama akan buzu, to sannan za ka gane irin wannan ramzin an maka. An ji ko? Alkaram tabbata lahu jesha su'udi qiyasi wallum gaddar jahla kasu da keshi wal mu'wirihil wal hulahil wal mahil والدراء ذي الحرمة كي ومحرمة بني الآمال بقي حقورا كتفي.
Duka sirrin da yake ciki, mankuda da muhimmala da rabe-rabanta da rassanta da musallafatunta, ka kiyaye a kanka. Ba ka buƙatar ka duba kamus ko munjid ko sharhin su, sannan za ka gane ramzin arabiyan an yi wannan. Ko larabawan suna gaya muku karyarsu, sai wanda ya wannan musulubin Allah ba za ka iya ɗauka kai da farar fata, amma wannan sai in akwai shi a kwakwalwarka, dukkan ka dukkan fatarka. Bakin mutum zai baka kashi a nan, yana yaran iyayenka kana ba shi haƙuri, idan za ka da ci zagin kai ki. Allah mun gode ma. Aw anna qad yakunu qad sakula idraku fa wawu ala sada fa amma ana fa ana qad wada'tuhu lahum hauna ayyama tawdi, amma a nan gashi na faɗi shi gwari gwari can ramzi ne, saboda shigantakun da suke tayi nan suna raina malamanmu. Wani sun je gun wani bas bin bas, wani Usmai, wani sun san larabci. Wallahi akan irin jarabar larabcin da malamanmu suka yi, bautar da suka yi wa Arabiya, waɗancan ba su iya larabci ba. Shi larabci ba wai kawai kawo mimbari ke ta kafin da larabci ba, ka san asrarun na lugha. A nan larabci yake ai. Rajin minhum an yata'ammalu jayyidan, suna fatan su lura da wannan maganganu da kyau. Wa yasta'milu fil liqa'il qadimi in aradu zalika, in za su kuma mun raddi ga hanya na ba su, in fa suna nufin raddi. Wa qad karrartu lahum fiha hadha talabi, karrartu lahum hadha talaba lima qad zahara li min adam intifa'ihim bima sabaqa dhikruhu fi kitabi. Me yasa na maimaita musu wannan? Ina sa in musu nasiha da za ta amfane su. A littafin na Muqaddimatul Azifa na musu, Allahu alam, saboda ramzi ya zama masu gane ba ko saboda taurin kai. Wa yakfi fi isbati zalika an nutali'a ma'a ma raddu bihi alayya hawla at-ta'ti as-sabiqi fi kitabihim al-muqaddas al-makhfi al-musamma bil ma'ajiz. Ya ishe mu wajen tabbatar da abin da na faɗa yanzu, mu koma mu yi muɗala'ar, ma'ana mu bitar abin da suka yi raddi da shi a kaina dangane da martanin ko ƙalubalen da na yi wanda ya gabata a gun ba na amsa a littafin su mai suna Al-Ma'ajiz, shafi na 195, su kalu inda suka ce ar-raddu, mai da martani. Yuqalu li hadha al-maqtu'i, za mu faɗa wannan al-maqtu'i. To kun ga ko daga nan ba a jitar wai al-mukhadi za a ce sanata al-maqtu'i, abin yaudara. Suna son ce mun mayaudari, sun ka ce mun abin yaudara, to waye yaudari ne kenan? Kun ga irin yadda sirrin Arabiya take. Na'udhu billahi min al-jahil al-muliki li sahibihi, muna neman tsarin Allah daga jahilcin halaka abokinsa. Ku duba ku gani, man da yake cewa da makocinsa makaduri, shi yake kai kuma magana jahilci. Nan fa abin da suka kira kansu mukhadi'ai, ni kuma na zama miskini zahiya makhdu'i, amma kuma sun matsa ga wasu na son tani da jahilci. To a gaida malumma. Wa hadha al-mu'taridu bil haqiqati jahilun murakkabun. Wannan ne itirafi, wato sahibu talil kenan, jahili ne murakkabi fil haqiqati, a haqiqa. To ne nan ba kasa nace kalimatul mu'taridi hadhihi, jama'a, wannan kalmar inna mastafa da salafiyatu, yan salafiya sun fa'idance ta, sun cire ta, sun nakalce ta, sun kwafe ta daga asa Musa ne. Kuma a koma bin tafi shafi na biyu, mukaddima ta biyu, a ga inda na yi bayanin raddi da itirafi da bambancin su. A nan suka ba san ni itirafi ni raddi, kuma don su ce min jahili, suna ɗalibta a littafai na. Kalmar motar ɗin da na yi musu tafsir, na ce ga abin da ake kira raddi, wannan da kuka yi itirafi ake kira da haka kai ba mai raddi ba ne, mu'tarid ne kai. Shine da suka ɗauko wannan mu'tarid, wannan mu'tarid, a can suka ciro shafi na biyu, mukaddima ta biyu. Maimakon a gode mu kuma ka ce mu jahili ne ka bakin kirin. To Allah mun gode ma. Lahanu na mu'rabun wa ajabu min za kauni irabi gairina malhuna.
وهذا من الإيجابيات التي أشجع السلفية على انتهاج السبب المذكور سابقا. Wannan satar da suka daga littafi na ina ƙarfafa su ci gaba da sata, na halatta musu su ɗauka inda za a dinga cirar fa'ida daga guna a cira, ba yanke hannu, ba ma ko wata tsawa, na halatta musu su sata. Eh, ciki da waje, ciki da waje. Hatta la yajri bi munaqabatihi wa awhami, bi munaqabatihi, tashi hankali, bi munaqabatihi, har ba iya gane munaqabati, ba iya gane awhami, mutanaqabati ko mutanaqibati, shine munaqabati. Awwalan yajri ma yakhruju aw la yajri aw la, amma su suna rubuta shi haka aw la, sai zama kuma aw din ya kuma kama awwalan aw la yajri ma yakhruju min ra'sihi, ko kuma bai san ma me yake fitowa daga kansa ba. Wala ya'rifu baina aqwali wa anfasi, ba rabi tsakanin maganganunsa da numfashinsa. Nan ba a ƙasa. Na tazu lil qura'i ala adam mutaba'ati ma fi hadhihi jumla min aghali. Ina neman uzurin masu karatu rashin bibiyar kusakuran da suke cikin wannan tarkibi na yan salafiya. Li an la yu'addi ila zalika illa khuruj an al-mawdu', bibiyar su zai fidda ni daga mawdu'i. Rigima da ta larabci iri iri ana aka shiga cikin ta sai a koma wani abu daban min ajli kasratiha, saboda suna da ɗan yawa. Wannan kenan. Kultu a nan nake cewa fi huna rakibatin salafiyatu amran ghariban wa ajiban. Yan salafiya sun haike wa al'amari ba kore ban mamaki. Wa zalika bi istishadiya bi abiyatin za'amat anna imara tuma huwa alladhi anshadaha. Wannan ya biyo bayan kafa hujjar su da wasu baituka da suka ce jakin tuma shine ya rera baitukan. Wal qari zikiran baitaini fi ma yali. Ga baitukan guda biyu jama'a, abin da ke zuwa. To shine fasali da za mu karanta. As-salafiyya taluzu bil imam ta tamibi abiyat shirk. Yan salafiya na fakewa da jaki suna buya a bayan baitukan waƙarsa. To yaki ya fara cin matan lubuda ko daga magana qala Allah, qala Rasul, qala Ibn Taymiyyah, qala qala an zo koyo qala Imam can na kai suna qala Sufyan, har qala Fir'auna sun ce a can a iyamu da aqida, har qala Fir'auna na sa sun ce, ba ma qala qatu ba kawai. To yau kuma ga duka ya duka yan salafiya suna cewa qala Imam, wai jaki ya ce. To sati ne zuwa za jama'a za mu tashi wajen jakin yan salafiya, mu ji mai jakin salafiya ya ce, sannan mu munakashar wannan baituka na jakin yan salafiya, munakasha insha Allah ta ilimi. Eh, Allah ya nuna mana, ya wafakar da mu, ya daidaita kalmar al'umma, ya yi mana musibu, ya ɗauke mana halin kunci da ake ciki da matsi, ya kawo mana yalwata da wadata da saukin rayuwa, ya kuma yayi mana matsi da ƙarancin lafiya. Ana ta fama da cututtuka, Allah ka yayi, ka inganta lafiyar mu saboda ma'aiki. Marasa ita Allah ka ba su ita saboda ma'aiki. Mu kuma ka inganta ta wa cikin da'ar ka da da'ar annabinka da kyautatawa halittarka saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙonka Allah ta'ala, abin da ya tsananta ka sauƙaƙe mana. Masu neman mu da kai kamar da su kamar da shi kansu. Duk masu mana kulle kulle, Allah ka sani ba mu kulla wa kowa, Allah kai kuma ka san su. Dan akwai wanda yake gani ya ce ai wannan kulle kullen da ake ma a gidan wani tsohon babban ɗan sanda ake yin sa. Aka gaya mu har sunan ɗan sandan da unguwar da gidan da ake ta wannan kulle-kullen. Wanda ya zo min da yaƙini a gidan wani tsohon wani babban ɗan sanda ne, amma na da ne, wannan tsohon karen farauta ne, su ake zama da su ake ta wannan kulle-kullen. A nan ne ake ta kulle-kullen wancan, an gama wannan kulle wancan, an gama wannan kulle, an ce a gidan wani tsohon ɗan sanda ake ta yi. To mu kuma muna da hasbunallahu mai maganin tsohon ɗan sanda da sabon ma.
Hasbunallahu mai maganin tsohon ɗan sanda da sabo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula ni'mal nasir, kafa 12.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kun ji makircin nan da daɗɗe ne, da daɗɗe ne. Wannan karatun fa an yi shi ne tun shekara ta 2017. Za ku gane cewa wayannan mutanen tun da an fi ƙarfinsu, su suna son dole sai an sharrin da Umayya suka shirya. Shi ne maulan mutum lokacin da ya tsage wannan gaskiyar akan tsorata shi da aka dinga yi, ana tsorata mutane akan shi'a shi'a shi'a, kakkabawa Ahlul Bait kariya, ya fito ya tsage wannan.
Da ina cewa da ciya ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji, na gama a dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake son tambaye shi me shi'a gunka, amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi.
To kun gani, daga baya kuma ya taraki wannan shirar BBC ce, ya faɗi cewa ma 'yan shi'a sun fi wa'annan mutanen hujja. A saurare shi.
Ko wani faɗa ma wani bincike ya tabbata a 75 shi'a ta fi suna gaskiya aka kage gimin da ake da su 75. Ga littafan nan inda na shi'a tsirari ne, sunna ne gaba kewaye da ni. 75 shi'a ta fi suna gaskiya. Haka duk wannan abin yanzu an wuce shi a gona da kenan. Da an jima kana shi ba ka damuwa. Ni ka ce mutum sunna ma shine damuwa ta.
Allahu akbar. Sannan ya ci gaba da tsage wannan gaskiya din na tonawa menene asalin salafiya.
Babu abin da ya haifar da salafiya illa kagaggun hadisai da aka kirkira su don a rusa ma'aikin Allah, a rusa musulunci. To, da ba su samu yadda suke so 100% ba, sai suka samu 50 a 100. Kuma ma ta wani gun abin da suka samu ya fi muni, shine ya haifar da salafiya a cikin addinin musulunci. Wannan kagaggun hadisai jama'a su suka haifar da ta'addanci. Waɗannan kagaggun hadisai jama'a su suka haifar da raina annabi da ƙinsa ba tare da ka san kana ƙinsa ba. Waɗannan kagaggun hadisai jama'a su suka haifar da ƙin haular annabi, musamman wanda suke ɗauke da jininsa har ya zama addini. Waɗannan hadisai su suka haifar da jibintar maƙiyan annabi da makasan 'ya'yansa da ɗaukar su manyan mutane da ƙagaggun hadisai. Waɗannan hadisai su suka haifar da jabun ibadu na ƙarya da annabi bai koyar da su ba, bai sa ba. Waɗannan hadisai su suka haifar da jabun aƙidoji kamar yi wa Allah ku a sama, saukowa da hawa da sauka da kuka da nauyi da mai da shi gunki sassaƙaƙƙe, duka su ne aikinsu ne. Waɗannan aƙidu su suka haifar da ilimai na jabu. Za ku dinga tadda al'amura a hadisi sun saba da waƙi, to duk su ne. Waɗannan hadisai jama'a sun haifar da barna mai yawan gaske. A yau ba abin da za a yi wa musulunci irin tantance su.
Shi yasa suka dage suka da a to tun da za a tantance wayannan hadisan, Saudiya ta biya wancan tsohon gwamnan, Allah ya tsine mishi, suka yi abin da suka yi kan su ga bayan maulan mame waye na musamman da ya faru wannan tafsirin nashi da wannan salo din.
Sirrin Qur'anin da annabi ya bayani karara gashi, ya kuma yi addu'a wanda duk ya tabar da wannan sirri Allah ka tabar da shi. Ita ce ta faru musulunci ya taɓi a yau, ita ta jawo taɓewar musulmi. Domin ga karatu zan biyo da shi, kuna ganin yadda aka kirkira al'amura, maganar tafsiri ce, waye ya san tafsiri banda sai Ali?
Take ba sai na Abubakar da makamin sa Allah ya da shi ba mu za mu tsaga wa Allah yadda zai ba. Ya ko irin makamin da ya ba sayyidina Abubakar ya ishe shi, akwai irin makamin da ya ba Sayyidina Umar ya ishe shi, akwai makamin da yake banci Sayyidina Usman da shi ya ishe shi. Ba sai mun yi wa Allah iya yi a hukunci, ya hukunta mun sauya, ya ce mun kore, ya tabbatar mun mutsa, mun kaki abin da daga gunmu ya ce, mun kuma ce shi ne daidai. Ni a burina ba zan iya tafsiri ba sai an san hakika ni zan yi tafsiri, ba zan yi tafsiri a wannan gadar tun daga shimfiɗar kawai na tafsirin da suka yi sun rushe risalar manzo Allah a yadda take. Kuka ce tafsirin nan, to ina fito da kawai da zan tafsiri a kai, ni zan tafsiri bisa tsarin da ya inganta daga manzon Allah. Ina kan kuskure, malamai abin da za su fito min da abin da ya fi nawa. Ga na wannan fitoci da hujjojinsa, in babu kuskure abin da nake abin nan tafi kai. A zan tafsiri a wannan tsarin har ta kai ga zo ina fassara na ta karɓi.